Barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Wato lawyer na Sheikh Dr. Abdul Jabbar, pressure ya yi yawa kan shi. Lawyer mai suna Barrister Dalhatu Usman Shehu suka ce wai ya janye domin wani position da ya take na nuna wato yana so ya yi adalci. Ya ce wai zai defend gaskiya. Ya ce wai clientin shi ana twist laws nan, ba su a mishi adalci, amma ya kamata a yi aiki da doka, a yi ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar a bashi fair hearing. Amma wasu suka ce wai in bai kama bakin shi ya shiru ba, wasu kama shi su kulle shi. Shi wannan barrister kenan. Amma barrister ya ce wai wannan bai ba shi tsoro, ya move forward, ya tafi High Court. Yana nan tare da mu yanzu nan, za mu ji magana bakinsa, sannan mu mishi kuma wasu tambayoyi. Salamu alaikum, barrister, welcome to Cable FM. Yana samu wani breaking network ne, ya stabilize ASAP. Salamu alaikum, barrister.
Amin wa alaikum salam.
Barrister, ya kake, ya family?
Lafiya lau.
Barrister, ya kuma haƙuri?
Muna cikinsa a kowane lokaci.
Mun samu labari bayan kun, kamar yadda ka fada last week, ka ce wai za ka tafi kotu na gaba, ka je ka demand justice da kuma adalci for Sheikh Dr. Abdul Jabbar, domin ka ce wannan kotu inda yake gaban alkali Sarkin Yolan nan ba ka gan alaman adalci ba. To an waye gari yau, the 14th of this month na July 2022, wai ka tafi daga High Court, an je an yi wani tattaunawa tsakanin kai da wasu officials na court, ko kuma ce judicial system nan. Ina son ka gaya muna me ya faru yau, ina ka tafi. Bismillah, breakdown.
Yauwa, yau Thursday, ba shakka tun last Thursday, wato 7 ga wata, mun tafi Federal High Court, mun yi filing takardu na neman enforcement of fundamental human rights na shi Malam Abdul Jabbar. To kuma kotun sai ta sa mana yau ne ranar da za a saurare mu. To amma takaddun duk da muka yi serving, wato muka sadar da su ga ɓangaren respondent, wato gwamnatin Kano kenan, da kuma ita wannan kotu Upper Shari'a Kofar Kudu, ba su iya replying ɗinmu ba har zuwa yau. Saboda haka shi yasa zaman bai yiwu ba, duk da bisa doka suna da kwana 5 ne kawai su yi reply, kuma ba su yi ba. To sun roƙi cewan abubuwa ne suka yi musu yawa, a ba su lokaci. Don haka kotu ta ba su zuwa ranar Talata mai zuwa, shine 19 ga wata, wato kwana 5 daga yau. Wannan shine abin da ya faru.
Beautiful. Kuna sauraron mun Cable FM, suna na Fuad Umar. A barrister, wannan abin da ka je ka file wurin nan daga wannan kotun, menene specifically kake neman a yi?
Enforcement of fundamental human rights. Abin da muke nema shine a setting aside the whole proceeding, cewa ana yin sa ne against the constitutional right of the applicant. Wannan shine abin da muka nema, muka faɗi dalilanmu.
Dalilai.
Dalilan nan mun faɗa, sai dai sake maimaitawa, shi sa muke ganin bai da amfani a ita maimaita magana. Yawa, abin da muka gabatar a ita wannan kotu, ba ta yadda ma ta yi ruling ba, don kar in ba mu yadda ba mu appeal zuwa gaba. To saboda haka sai muke ganin idan ba mu shigar ta hanyar appeal mun je High Court ta jiha ba, bara mu shigar da shi ta hanyar enforcement. Ka san idan ita Upper Shari'a Court Kofar Kudu idan ta yi hukunci, ko final judgment ne ko interlocutory judgment ne, za ka yi appeal zuwa High Court. To ita kuma kotun, duk abin da ake gabatarwa a gabanta na rashin gaskiya ko rashin ingancin tuhumar da ake yi wa shi malam din, ba ta yin ruling. Tun ma kafin in shigo sai ta ce ta ɗaga ruling sai ta zo judgment. To mu kuma mun ga muna da buƙatar mu yi testing abin da muke faɗa, ta faɗa mana cewa daidai muka faɗa ko ba daidai ba. Ita ba ta yadda ta yi ba. Wanda in ta ce mana ba daidai muka ba, sai mu sake zuwa kotun gaba mai testing wannan fahimtar tamu. To mu ma kanmu kaga kenan, banda shi wanda ake tuhuma, mu ma ba mu damar mu ta lauyoyi, tunda mun ce ga yadda doka take, Sai a faɗa mana an karɓa, haka ne ko ba haka bane ba. In an ce ba haka bane, sai mu tafi kotun gaba. Za mu iya mu ta tafiya har sai mun je kotun koli wanda ake cewa apex court ko Supreme Court. A nan ne idan aka ce ba daidai muka
Na in aka ce ba daidai ba ne, ya samu wannan break cikin line shi ya stabilize. In an ce ba daidai ba ne.
Ya sa ba mu yin appeal ba. To amma sai muka yi wannan application na enforcement of fundamental human right, wanda shi zaka iya yin su ne not only against ruling na kotu, ko da against the whole proceeding ne zaka iya yi. Wannan shine muka je muka yi.
How long kake expect a bada wannan?
Hello?
Nam, how long kake expect wannan higher court nan ta bada ruling?
Hello, kana tare da ni?
Muna jin ka. Muna jin ka, barrister. Na ce wannan wato upper court nan ko high court, how long kake expect za su take decision? Ya samu break shi kuma bai jin mu. Muna ta shi how long ne, domin yanzu sun file daga wannan high court, amma wani sati nawa ne, kwana nawa ne, rana nawa ne za a duko, watanni ne za a doki a bada wannan decision na, domin wai lauyoyin government sun ce ba su shirya ba, abubuwa na da yawa kansu, sai sa suna need a ba su time su kawo wannan responses na. Barrister Dalhatu, abinda nake Muna jinka, muna jinka.
Yanzu kana tare da ni?
Muna tambaya na ce.
Hello?
Na'am, barrister, kana ji mu?
Ina jin ka.
Na ce how long kake expect the high court nan ta bada final ruling kan wannan application da?
Hello?
Na'am. Barrister.
Ci gaba.
Eh, na ce how long kake expect, domin ka ce yanzu sun ce a ba su lokaci, a kara musu lokaci. Government, lauyoyin government. How long kake expect?
Wallahi network ɗin dai ba shi da kyau.
Eh, barrister, to bari mu duba.
Dan ba na jin ka sosai.
Za mu duba ta wani avenue daban mu shigo da barrister domin ya answer wannan question nan. Wa'anda kuke sauraron mu on Cable FM, ku stay tuned. Muna so mu samu wato cikakken magana bakin shi, kar mu samu maganan nan rabi-rabi wanda yake ba mu gane abin da yake so ya explain. Kuma akwai wani maganan da aka circulate, aka ce wai an kama shi, an kama shi wannan barrister ga shin an kama shi kuwa gaskiya ne, aka sake shi? To inda yana nan a kulle ne da waraka da yana ce ba mutane da shi, shi yasa wannan ma alama ne kamar maganan nan ba gaskiya ba ne, ko da yake muna da wani information game da abin da ake faɗi wannan, amma muna so mu ji bakin shi, shi da kanshi ya gaya ma wato jama'a, shin an kama shi ne koya? Inda an kama shi ne, suwa suka kama shi? Ya explain wannan wato maganan nan kuma. Shi yasa za mu yi ƙoƙari mu shigo da shi back immediately ya so mu proceed. Waɗanda kuke sauraron mun Cable FM, suna na Fuadu Umar. Website na Cable FM shine www.cablefm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu, akwai kuma nambobin mu da ake ɗauka ya kira mu duk lokacin da muke shirin. Kana da wani contribution, in an buɗe phone lines, you welcome to call in ka say a word or two. Ina ce za mu mishi sallama kuma. Na barrister, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
To barrister, tambayar da muke maka dazu, na ce yanzu gwamnati, lauyoyin gwamnati wa ba su time, suna need time to respond. To yanzu muna tambayan ka cin high court nan, how long kake expect za su take to handle wannan application da ka kai musu?
Eh, ai an ba su zuwa 19 na faɗa.
19.
Zuwa 19 of this July.
Okay, great.
Eh, 19 July, kwana 5 kenan.
Kana da wato confidence.
Duk da kuma damuwan shine idan suka yi replying ɗinmu, suka yi filing counter affidavit, to mu ma muna da damar mu sake filing further counter, wanda muke ce mishi further and data affidavit. Mai countering su ma dukkanin abin da suka yi deposing a cikin affidavit ɗinsu. To wannan shine, so wannan shine zan iya cewa mai yiwa hearing ɗin ya gagara a wannan rana ta 19, domin muddin mun ga cewa akwai buƙatan Mu ma mu taking adjournment. To dole mu taking adjournment, kuma gashi vacation yana approaching. Kaga on 25th za a tafi vacation na Federal High Court. To amma dai muna addu'an abin namu ya yiwu kafin a tafi.
In dai ba yi magana ba, shi dai after vacation kenan ko?
Eh, shine abin da muke gudu kuma.
Eh, barrister, mun ji wani magana wai an kama ka, aka kulle ka, aka sake ka, wasu wai ma har yanzu kana cikin kulle. Ga ka nan dai muna jin kan Qibla FM, muna so ka gaya muna, shin an kama ka ko dai ya magana yake?
Qibla FM.
Wannan ba gaskiya ba ne.
Na'am.
Ni ba a kama ni ba. Eh, amma ina jin surutai da yawa ta ko'ina. Yauwa, a ce an taho a kama ka, a ce an tafi gidanka a kama ka, an tafi ofis ɗinka a kama ka, an yi kaza. Duk ina ji da yawa. Yauwa, ta kai ma har ba na son zancen. Yauwa.
Amma
Amsar da nake badawa shine, ni ba gudu nake ba, in ana nema na za a ganni ai. Wannan shine, na ce ne babu hujjar ni in gudu. Tunda ni family man ne.
Na'am. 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 Ah, beautiful. Kun ji ko? Bawan Allah ne ba inda zai gudu ya tafi, shi family man ne. In ana neman shi kuma sauki ne ka same shi. Da yake ya yarda yana kan gaskiya. Barrister, ina ce
Na fahimta.
Muna jin ka.
Yawwa, wato hutun jaki da kaya ba hutu ba ne. Idan ana neman ka a kama ka ka gudu, ai za ka dawo gidanka dole, kuma kamun yana nan. To gara ma ka tsaya a kama ka har abin ya wuce. Ni abin da na ɗauka kenan. Saboda haka ni ba inda za ni.
Ba inda za shi. Ba inda za shi. Barrister, the last time da ka tafi kotu, ka ce ka bar wurin nan da bakin ciki ƙwarai da bacin rai. Da ka bar wannan kotun ranar nan, shi alkali Sarki Yola ya try to communicate with you kotun nan, ko dai baka da wani communication between you and them?
Alkali ya nemi ya communicating da ni?
Eh, kaman yadda ka bar kotun nan.
Haka kake nufi?
Eh, an su yi wani attempt haka nan su reach out to you.
To gaskiya ni ban san wannan ba, tun da na bar kotu ba wani magana tsakanina da alkali.
Na'am.
Wannan shi ne.
Shikenan. To muna fata on the, wato, a samu wani favorable outcome kafin wannan vacation nan. Kuma vacation nan kuma how long yake last in aka je vacation nan?
Wallahi ina tafiya har 56 to 50 days.
Wow.
Idan yanzu ma ai sun yi fix da ranar dawowan, za su tafi on 25th July, za su dawo ending September ne.
Qibla FM.
Wow.
Qibla FM.
Eh, ina nan a rubuce dai, I don't know when they are coming back exactly, amma in ka buɗa za ka iya gani.
Za mu bincike wannan kuma. That means over 1.5 month kenan za su yi suka je vacation nan. To muna hope dai komai ya come in line, ya so case ya proceed yanda ake so. Kuma barrister,
Mu ma muna fatan haka.
Beautiful, beautiful. Mutane da dama cikin ƙasar mu America da wanda suke Europe, South America, Asia suna maka fata alheri, su ma suna damuwa suka ji ana yada irin wannan magana, cece kuce ce wai an kama shi, ana neman shi a kama, suna dai, you know, ko ni da kaina da na ji wannan maganan farko, hankali na ba shi kwanciya, amma bayan mun yi magana da kai na san kaman karya ne, kana nan lafiya, ba abin da ke samun ka. Kuma waɗanda suke yada wannan abin nan su daina, domin ba alheri ba ne. Kuma bawan Allah aiki shi yake yi na lawyer, kuma yana aiki ne da doka, bai threaten anyone ba, yana sai by the law, yana aiki kuma with the law. Barrister, kai muna wani magana ta ƙarshe ya so mu sallama, da yake ka ba mu in summary dai ka ba mu explanation abin da yake ya faru yau, mu kuma mun fahimci ka. Bismillah, barrister. Abin da yake ya faru.
Har yanzu ina sake yin addu'a Allah ya bayyana gaskiya a cikin wannan shari'an.
Amin, amin.
Duk mutumin da yake yi tsakani da Allah, Allah ya bashi sa'a.
Amin.
Wanda yake yi tsakaninsa da shaitan kuma Allah ya tona asirinsa.
Amin, amin.
Wannan shi ne.
Muna godiya ƙwarai, barrister, ka have a good day with your family. Muna ce maka salamu alaikum.
Yawwa.
Awesome. Mun yi magana da Barrister Dalhatu, wato Osman Shehu, Wanda yake shi ne lawyer na Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Ba kama shi ba fa jama'a. Waɗanda ke yada wasu audio, wato clips kan WhatsApp da kuma Facebook. Kun ji gaskiyar maganan, ba kama shi ba, ku bar wannan abin nan. Ya kuma ce wai yana tsaye kan gaskiya kuma yana da iyali, ba inda zai gudu ya tafi. Wannan magana na very strong. Ba wannan alaman tsoro-tsoro da kuma guduwa cikin sha'anin wannan barrister. A yanzu kan me ma za su kama shi, shi ma ne maganan nan. Domin mutum in ya disagree, in ya ce wai ana taka doka cikin legal proceedings, wannan ba laifi ba ne. Matsayin shi lawyer yana da damar faɗi wannan. Kai ma in kai kuma Najeriya kake, in kai dan kasan Najeriya ne, kana da dama ka ce ana taka doka, ko ba kai ba dan kasan Najeriya ba ne, in ka believe wani abu haka na faruwa, kana ka express ka faɗi. Wannan shine maganan nan. Mun zo mu ci gaba da tattaunawar mu ba da jimawa ba. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on, ku access resources mu. Until next presentation, suna na Fuadu Umar, na hope dukan ku have a good night, a good day. Ko muna ce muku salam in general. Peace.